Duk abin da kake nema, to in ka zo wajen Annabi sai ka ga irin naka, sai ka ga irin naka. Yana fa irin wannan zagayen ya shiga ɗakin wata, kamar minti biyar biyar yake, gaba ɗaya sun haddace ɗan jimawar da yake. Sai ya gama tambaye ta lafiya, ba wani abu, ba kaza kaza, duk normal, ba wani abu. Sai ta ɗauko zuma, saboda ta san yana son zuma, sai ta bashi. Kaga ai zai ƙara lokutan. Eh, haka suka yi. To saboda haka irin waɗannan abubuwan sai an yi taka tsantsan. Allah ya kiyaye. Wal qasmu bi yawmin, shi rabon kwana kwana ɗaya ne a musulunci, kwana ɗaya ne. In ka shiga ɗakin wannan te kai kwana ɗaya ka fita, ka koma ɗaya ɗakin kai kwana ɗaya ka fita, ka koma ɗaya ɗakin kai kwana ɗaya ka fita, ka koma ɗaya kai kwana ɗaya ka fita. Walailatin, da yini. Wala yaqsimu bi yawmaini, ba za ka raba musu kwana da kwana biyu ba, biyu biyu ba, illa bi ridahunna, sai sun yadda. Sai suka ce kwana biyu biyu ko kwana uku uku, an gane ko? Amma a musulunci, ko da ka tambaye su ko baka tambaye su ba, ko sun yadda ko ba su yadda ba, kwana ɗaya ne. Amma in za ka ƙara, to sai ya zamana sun yadda. An gane? Fa'idatani, fa'ida guda biyu. Al'ula, ta farko, la yusibar rajulu zawjatuhu aw amatahu wa ma'ahu ahadun fil baiti saghiran kana aw kabiran. Malam ya ce fa'ida guda biyu. Ta farko, la yusibur rajulu zawjatuhu aw amatahu wa ma'ahu ahadun, kada ɗayanku ya taɓa matarsa, an gane ko, ko baiwarsa, a tare da shi akwai wani yaro, wani ɗaya, wani mutum, fil baiti, a ɗakin, sagiran kana au kabiran, ƙarami ne ko babba, an gane? Ya ƙazana, ya ƙazana ko au na'iman, bacci yake yi ko ido biyu, idansa biyu ko kuma bacci yake yi, an fahimta ko? Bai halatta. Athaniya, na biyu, yukurahu an yudaji'uhunna, bai halatta, makaruhi ne, an ƙi mutum ya kishingida fi firashin wahidin, a shimfiɗa guda ɗaya. Mutan da kana ɗansu